الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yau ‘yar uwata ko ‘yan uwana mata ma'abota sauraron wannan shiri mai albarka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawa da kuma tunatar da juna abubuwan da ya kamata a ce mace musulma ta kasance a kansu a wannan wata mai alfarma, a waɗannan kwanaki masu tsada a cikin wannan wata na azumin Ramadan. Muka yi magana akan cewa abu na farko kuma mafi muhimmanci da ya kamata a ce mace ta kula da su su ne sallah. Sallan nan kuma mun yi magana akan sallah wadda take wajiba, saboda kasancewar muhimmancin da sallah take da shi a wurin musulmi, to ya kamata ga duk mata da take so azuminta ya kasance ingantacce, azuminta ya kasance azumi ne da ake sa rai zato mafi rinjaye cewa Allah cikin rahamarsa da karamcinsa da kyautayinsa zai karɓi wannan ibada, to dole ne ta kula da wajibci na sallah da yake kanta. Sannan kuma kada ta mance ko ta yi sakwa-sakwa da ɓangaren abin da ya shafi salloli na nafila, musamman sunanin rawatib wanda suke rakawo'in nan guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da musulmai yin su, kuma ya sanya cewa sakamakon su shine Allah zai gina wa ma'abocin su gida a aljanna. Ga sallar walha wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yuhafizu alaiha illa awwab, la yuhafizu ala salati duha illa awwab, da kuma sallah na ta shafa'i da wutiri, salloli na idan an shiga masallaci, tahiyatul masjid, da sauran ingantattun nawafil wanda suke sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai yana da kyau mace musulma ta yi riko da waɗannan salloli na nafila, domin haka ɗin zai ƙara zamantowa ado ne da kwalliya ga wannan ibada da take ciki ta azumin watan Ramadan. Abu na gaba wanda ya kamata a ce mace ta kula da shi shine abin da ya shafi zikiri, ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai mu sani cewa zikiri yana da faɗi, yana da yawan gaske wanda yake ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, balma wasu daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Ki sani ya ke yar uwata, zikiri ibada ce mai girman gaske, zikiri ibada ce da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yabi bayinsa ma'abota zikiri. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kowane yanayi na rayuwarsa yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ki zamanto cikin waɗanda za su ba mawa zikiri wata kulawa ta musamman a cikin waɗannan kwanakin. Kar ki raina ƙanƙantarsa, ballantana ma fata ake a ce kin yi da yawa. Duk wata gaba da yake Allah ya azurta mu, ya yi mana ni'ima da cewa malama sun gama mana komai, sun gama tattaro mana littattafa ko kuma addu'o'i wanda suke sun inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an sanya mana su a cikin littattafa ƙanana da manya, balma yanzu har a cikin wayoyinmu, alhamdulillah. Da haka ki yi ƙoƙarin duk wata gaba da kika sani cewa ga ta nan an faɗi ta cewa Annabi yana wata addu'a ko yana wani ambaton Allah na musamman a cikin wannan gaɓar, to ki aikata. Kwanciya daga bacci, tashi daga bacci, shiga bayan gida, fitowa bayan gida, fita daga gida, shiga gida, yayin da za a ci abinci, idan an kammala cin abinci, zikirin safiya da na maraice, zikirin sanya tufa, zikirai daban-daban daban-daban daban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Bayan haka kuma da zikirai wanda zai kasance mutum yana yawan maimaita su, kamar istighfari, kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, da sauran zikirai daban-daban wanda yake sun inganta daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan suna da tarin lada da gwaggwaban sakamako da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Allah ya tanadawa ma'abucinsu. Kar ki yi wasa, kar ki lakwa-lakwa, kar ki bari harshen ki ya bushe daga ambaton Allah a cikin waɗannan kwanuka masu albarka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na mutumin da yake ambaton Allah da cewa mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkur rabbahu kamathalil hayyi wal mayyit. Kwatankwacin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar rayayye ne da matacce. Kin ga kuwa babu gami babu haɗi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yayin da duk zaki wannan zikiri ko ambato, ki tabbatar kin yi shi wanda yake ingantacce, ba zikiri na shaci faɗi ba, ba zikiri da wani zai zauna kawai tai mai daɗi ya zauna ya ce a yi kaza a yi kaza ba. Duk wani lafazi da za a yabi Allah da shi, da za a nemi kusanci zuwa ga Allah da shi, babu wanda ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saninsa. Da haka ki yi zikiri wanda yake ingantacce, ba zikirin da za a ce wane ne ya ce ba, ko shehi wane ne ya tsara shi, ko malam wane ne ya ce ga yadda za a yi ba. Sannan ki ba wa Alƙur'ani lokacinki na musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Alƙur'ani da watan Ramadan abubuwa ne guda biyu da ba za ki rarrabe ɗaya da ɗaya da ɗan uwan shi ba. Domin in ana magana akan Ramadan to ana magana ne akan watan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Da haka ki ba wa Alƙur'ani kaso mai yawa a cikin waɗannan kwanuka masu alfarma. Kasancewar karatun Alƙur'ani shi a karan kansa yana da lada mai yawa, yana da tarin falala ga ma'abocinsa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Sannan hadisi ya inganta daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani to yana da lada. Wal hasanatu bi ashri amsalha, lada guda ɗayan nan za a rubuta, za a iya maimaita wa mutum shi so 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa ba ina nufin alifun alif lam mim harf ba ne ba, amma ina nufin alifun harfun wa lamun mimun wa lamun harfun wa mimun harfun. Dan haka ki sani cewa Alƙur'ani duk sa'ilin da kika karanta shi ɗumbin lada ne kike tarawa kanki. To kuma ina ga a ce a cikin wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda ake neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani zikiri da zaki yi yana biyo bayan Alƙur'ani ne ta ɓangaren falala. To amma fa ki sani, a dukkanin karatun Alƙur'ani ba kowanne ba ne bai ke amsa sunansa karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani yana buƙatar ki rera shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Alƙur'ani yana buƙatar in za ki karanta shi, ki karanta shi da zuciyarki, ki karanta shi da ƙoƙarin istihdarin ma'anarsa, ma'ana ki riƙa hakaito ma'anar abin da kike karantawa saboda ya miki tasiri a cikin zuciya. Ki riƙa jin idan Allah ya ce ya hana to da ke ake, in Allah ya ce ya yi umarni to da ke ake. Ya zamanto Alƙur'anin yana shiga jikinki. Sannan kuma kar ki ɗauka cewa Alƙur'anin yana da alaƙa ne da yini kaɗai banda dare, ko kuma da dare kaɗai banda yini. A'a, a kowane yanayi na cikin watan Ramadan za ki iya karanta Alƙur'ani. Don haka ki ware lokaci na musamman da zai zamanto duk abin da za a yi, duk irin yadda hidimomi za su yi miki yawa, lallai ne ya zamanto kina da wani wuridinki na musamman da za ki yi a cikin wannan wata na Ramadan. Bayan Allah, magabata na wannan al'umma na ƙwarai sun kasance suna zage dantse wurin karatun Alƙur'ani da sauran ibadu da sauran karatuttuka, amma idan watan Ramadan ya karato to sai a dakatar da kowane karatu, kuma yanzu wata ne na Alƙur'ani ya zo, za a bashi kulawa ta musamman. Shi sa za mu ga wasu a cikinsu suna sauke Alƙur'ani a kwana 10, wasu suna sauke Alƙur'ani a kwana 6, wasu suna sauke Alƙur'ani a kwana 3, wasu ma ƙasa da haka. Amma me al'amarin kowa da yadda Allah subhanahu wata'ala ya raba ya bashi. Da haka ki iya bakin ƙoƙarin ki ki karanta Alƙur'ani, karantawa da take ingantacciya, karantawa mai kyau, karantawa da za ta yi wa ma'abocinta tasiri, wadda ma'anarta zai fita, ba karatu na sauri na cinye harfa na rigegeniyar barin yi sauri in ji in juyo ba, domin wannan zai iya bayuwa zuwa ga raguwa na ladarki ko kuma samun cikakkiyar falala a gare ki. Abu na gaba wanda ya kamata a ce kin kula da shi a cikin wannan wata mai albarka shine addu'a. Lallai yar uwata, karki wasa da sha'anin addu'a a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Addu'an nan kuma karki ɗauka in an ce addu'a To ana magana ne akan ki yi addu'a akan kaɗai abin da za ki samu na duniya, ki manta da lahira. A'a, abin da ake so ki amfani da damarki gurin ƙoƙarin roƙon Allah subhanahu wata'ala na khairai duniya wal akhirah, alkhairin abin da ya shafi rayuwarki ta duniya da abin da ya shafi rayuwarki ta lahira. Kar ki mayar da hankalinki kaɗai akan abin da ya shafi duniya. Ya Allah kai min kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka azurta mijina da kaza, Allah ka azurta 'ya'yana da kaza, Allah kai mun fatahi, Allah kai mun buɗi. A yi ta roƙon alkhairai daban-daban daban-daban daban na duniya kamar a nan za a ƙare. Duk abin da zai faru, kar ki manta da babban tanadi, babban guziri, wanda duk abin da muke yi a rayuwar nan can muke ginawa, wanda shine lahiran mu. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi addu'a a mawatin daban-daban na addu'a, yana haɗa abin da ya shafi duniya da lahira ne ga baki ɗaya a cikin addu'a, domin rayuwar duniyan ba za a tozarta ta ba, amma kuma lahirar ita ce a gaba. Ba ina nufin kake nema alkhairin duniya ba, a'a, ina nufin ki nema amma kar ki manta da can. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka roƙa, ka nema daga abin da Allah subhanahu wata'ala zai baka na abin da ya shafi rayuwarka ta gobe, wadda ita ce tabbas, ita ce rayuwa ta abadiyya, ma'ana rayuwar da za a yi a gobe alkiyama bayan hisabi. Kowa yana so ya ga ya sami kyakkyawan sakamako, amma duk da haka kar ka manta da rabanka na duniya. Don haka aulawiyya ki ta zamanto me za ki roƙa na kyakkyawan makomaki ranar gobe kiyama, shine babban abin da yake nasba ainihi, ma'ana abin da yake damuwa ki ta farko kafin komai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da sauran addu'o'i wanda suke ingatattu da suke nuni da cewa mutum ya nemi alkhairi na duniya da lahira. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin ya karato. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.